Bismillahir Rahmanir Rahim. Da na sani. Kashi na 32. Ahmad kenan. Haihuwarka ne kawai ban yi ba, amma na san komai naka. Dan na san ka tun kafin ka san kanka. Ban ce sai ka sanar da ni damuwarka ba, amma dai zancen mata duk wanda ya ƙi ji ba ya ƙi gani ba. Kuma idan ya gani ba zai ga da kyau ba. Ba wai ina maka mugun baki ba ne, amma duk abin da ka gani haƙuri za ka yi, don kai ka jawo kanka koma menene, sai ka yi haƙuri, Allah ya kawo ƙarshen abin. Ya yi shiru yana sauraron antin, amma san bai ji daɗin maganar ta ba. Wannan dalilin yasa ya kasa sanar da ita komai akan Aisha, duk da babu abin da yake ɓoye mata don ita ce abokiyar shawararsa. Komai yana sanar da ita, duk abin da zai yi kafin ya yi sai ya gaya mata, amma duk abin da ya shafe shi da Aisha baya son ya gaya mata. Sai dai daga yanayin kalamanta ya san ta san akwai matsala a tsakaninsu. A nan ya sha ruwa, sai dai hankalinsa na kan Aisha. Ya san da wuya ta fito ta girka abin da za ta ci. Sai lokacin ya ɗan ji babu daɗi, dan baya tunanin su Maryam sun kai mata wani abu. Da wannan tunanin ya nufi masallaci, yana dawowa ya nufi fat ɗinsa. A falo ya same ta da kofi a hannunta, ya san ba zai wuce ti ta sha ba, wanda ko yayi azumi yaushe ti zai riƙe masa ciki. Bai mata magana ba ya shige ɗakinsa. Ya kira wayar anti yana neman Khadija. Ya ce ta ɗebo funkaso da ƙosai sai kunun gyaɗa ta kawo wa Aisha, amma kada ta bari antin ta gani. Anti ta shiga ɗaki sallah, ta ɗiba abincin ta nufi fat ɗinsa. Ita ma a falon ta same ta. Ganinta da kwanukan abinci abin ya mata daɗi, dan dama yunwa take ji. Gashi ta gaji da cin indomi. Ta dire tana faɗin, gashi uncle ya ce a kawo miki. Bata yi tunanin komai ba ta sako kan kafet, tana faɗin, ɗauko min plate. Khadijan ta nufi kicin. Funkasan ta zuba ta zauna tana ci. Inda Khadijan ta miƙe tana faɗin, bari na je na yi sallah. An jima zan zo na kwashe kwanukan. A'a, ɗauko ni a kicin ki juye sai ki tafi da su, ta amsa mata da to. Ta ji daɗin abincin, Allah sarki Ahmad, duk abin da ta yi masa. Ashe yana jin tausayin ta haddasawa aka mata abinci? Da wani ne ta san tunda ya riga ya ci abincinsa a can, babu ruwansa da ita. Sai dai har lokacin tana jin haushinsa, musamman idan ta tuno da marin da ya mata. Ga kuma waya da ya fasa mata. Uwa uba ya sa mahaifiyarta ta yi kuka a kanta. Wannan ya fi komai tsaya mata a rai. Tuni ta ji wasu hawaye na bin kuncinta. Jin ana kiran sallar isha'i, ya fito daga ɗakin. Funkasan ya tarar tana ci. Kallo ɗaya ya mata ya fice, a ransa ya ce, na samu ladan ki yarinya, da kin kwana da yunwa. Gashi dole gobe ki tashi da azumi. Kowannensu yana kwance a ɗakinsa, ita kam kashe wayarta ta yi, dan kada ma Biliya ya ce zai sake kiranta. Shi ma zuwansa uku yana laɓewa a ƙofar ɗakin wai ko zai je tana waya da Biliya, amma bai ji komai ba. Har ƙarfe 10 na safe suna bacci, da yake ya je tahajjud, ita ma ta yi a ɗakinta. Shi ne ya fara fitowa zai fita, ya ji sallamar Hajiya, ya saki murmushi yana faɗin sannu da zuwa. Ita ma murmushin take yi, sannu Ahmad. Ta shigo falon ta zauna. Ya zauna akan kafet tana gaida ita, ta amsa. Za ta tambaye shi Aisha sai ga ta ta fito. Ta yi mamakin ganin Hajiyar, a sanyaye ta ƙaraso, ita ma ta zauna akan kafet ɗin. Hajiya na ganin ta ta ɗaure fuska, ta ji ranta babu daɗi. Tuni idan ta yi soma fitar da ƙwalla. Hajiya ina? Bata ƙarasa ba ta soma kuka. Hajiya dan Allah ki yi haƙuri ki yafe min, wallahi ba zan koma ba. Gaba ɗayansu sun tausaya mata, amma sai ta dake. Je kiki ba wa mijinki haƙuri tare da neman yafiyarsa, idan ya yafe miki nima komai ya wuce. Ta daga kai tana dubansa cikin takaici, wai ta bashi haƙuri bayan irin abin da ya mata. To amma ba ta da zaɓi, dole ta nemi yafiyarsa ko don Hajiyar ta yafe mata. Ta rarrafo ta zo kusa da shi tana sheshekar kuka. Kai haƙuri don Allah. Ya ɗago idanunsa yana kallonta. Idan ya ce bai ji tausayinta ba ya yi ƙarya. Na haƙura Aisha, komai ya wuce. Ta koma kusa da Hajiyar, ta ɗora kanta akan cinyarta, ta ƙara sa kuka. Shi kan ba zai iya ganin wannan tashin hankalin ba, ya tashi ya shige ɗaki. Tabbas wanda ya shiga tsakanin ɗa da mahaifi kunya zai ji. Ta ɗora hannunta a kanta, ya isa haka Aisha, kuma na yafe miki. Daina kuka ki share hawayenki mu yi magana. Da sauri ta soma share hawayenta. Gidanki yayi kyau, faɗin Hajiya tana ɗan murmushi. Can ina ne? Ta nuna kicin. Kicin ne Hajiya, mu je ki gani. Ta miƙe ta dinga nunnuna mata gurare. Fatsin nata yayi wa Hajiyar kyau. A ɗakin ta saka yada zango. Ta zauna tana faɗin, zo ki zauna mu yi magana. Ta zo ta zauna kusa da ita. Aisha ina so ki riƙe Ahmad da kyau. Wallahi ba baki zan miki ba. Idan kika rasa Ahmad ba za ki taɓa samun kamar sa ba. Sannan Ahmad yana son ki. Ya kamata ki dage gurin kyautata masa, ta hakan ne zai ji duk duniya bai da kamar ki. Idan ya shigo sannu da zuwa, idan zai fita a dawo lafiya. Idan kyauta ya miki komai kankanta saki masa godiya. Tsafta, kwalliya. Haba Aisha, sai ka ce ba wayayya ba? A shekarunki da ganin yadda kika yi zurfi a karatunki, duk ba sai an koya miki irin waɗannan abubuwan ba. Ita kam tana jin ta ne, Amma ta san ba za ta iya wa Ahmad hakan ba. Idan ma za ta yi masa, za ta yi ne saboda Hajiyar. Amma ba don son ranta ba. A ganinta yanzu ya gama fice mata a rai baki ɗaya. Kina jin me nake gaya miki? Ta ɗaga kanta. To Allah ya miki albarka. Ta amsa da amin don ta ɗan ji sanyi a ranta. Hajiya, Daddy fa? Ya yi tafiya, yau kwanansa 5. Ya ce ya kira ki a ranar da zai tafi ya ji ki busy, har ya ɗaga bai samu ya yi magana da ke ba. Ta yi shiru tana tunani. Tabbas da Biliya suke waya, don shi kaɗai ne zai kira ta su daɗe haka suna waya. Kada ki yadda ki ce za ki sanar da daddynki abin da ya faru. Bata so hakan ba, don ta sa a ranta ko da nan da shekara daddyn zai dawo sai ta sanar da shi abin da Ahmad ya mata. To ga abin da Hajiyar ta ce. Ta miƙe, ni bari na tafi. Ita ma ta miƙe. Hajiya, me zan baki? Tana murmushi take faɗin, ba sai kin bani komai ba Aisha, ki zauna lafiya da mijinki. Ya fi duk wani abu da zaki bani. Dan Allah kada ya ƙara kawo min ƙararki. Ina so daga yau matsalolinku su kau. Ta ɗaga kanta. Yana zaune a falo suka fito. Hajiya, mu je na mai da ki. Ai da direba muka zo, yana waje yana jira na. Ya miƙe yana faɗin, to mu je ki ga amaryata. Ta soma murmushi, alhamdulillah, mu je na gani. Ita dai daga falo ta yi wa Hajiya sallama, suka fito da Ahmad. Ya nuna mata motarsa, ta dinga murna tana masa addu'a. Ta kira direba, je ka gida, ni ma gani nan. Ahmad, mu je, a taka motar zani. Ya kuwa ji daɗin hakan, da sauri ya buɗe mata ta shiga. Suna tafi suna hira, nasiha ta dinga yi masa, ta ƙara ba shi haƙuri akan abin da ya faru. Ta ƙara da faɗin insha Allah ba za ta ƙara ba, don na yi mata faɗa sosai. A ransa ya ce Allah ya sa, don ya san Aisha da shegen taurin kai. Ko da a ce ta daina wannan, za ta iya dawowa da wani halin. Yana dire Hajiya gidan Musti ya nufa, wayaye masa ya fito ƙofar gida. Ganin motar da yake ciki ya ce, a'a mutumina, ka ce kaya amarya. Yana murmushi ya fito ce, eh wallahi, na ce bari na zo na nuna maka. Kai, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya raba ka da sharrin ƙarfe. Ya amsa da amin. Cikin gidan suka nufa, yana masa tsiya, kai kullum kana gida? Yana dariya ya ce, ka san yanayin sana'ar tawa sai a hankali. Maryam ta miƙe tana gaida shi, ya amsa yana murmushi. Ina amarya? Tana nan kalau. Ka ƙi dai ka kawo mana ita. Idanunsa akan Musti ya ce, wannan ba irin Hafsa bace Maryam, amma da sallah idan ta yadda zaki gan mu, to Allah ya kai mu. Ta shiga ciki don ta dan ba su guri. Suka gaisa, Musti na faɗin, ina 'yan rigima? Yana murmushi ya ce, da ka ji mugun labari jiya. Ya zaro ido yana kallon sa, me ya faru? Saura kaɗan na sake ta. Don wallahi a jiyan nan na gama yanke hukuncin na gama zama da ita. Subhanallahi, me ya faru? Ya dan zamo daga kan kujerar ya sanar da shi duk abin da ya faru. Ya jinjina kansa. Ka san me na lura da shi a labarin nan? A'a, wanda na gansu da shi ne suke waya. Ni ma na yi wannan tunanin Musti. Wallahi sai da na ji baki ɗaya ta fice min a rai. Ya yi murmushi, ɓacin rai ne. Haka ne, amma ka san duk yanda nake son abu, idan ya zama ne yana saka min ɓacin rai, fita yake yi daga raina. Haka ne wallahi, amma fa ka kashe maciji baka cire kan ba. Hakan zai sa ya ci gaba da cutar da mutane. Idanunsa a kansa da alamun bai fahimci abin da yake nufi ba. Ai yanda ka fasa wayan nan sai ka karɓe SIM ɗin. Dan akan SIM ɗin matsalar take, dan tana ɗora shi akan waya, shegen zai iya kiranta. Kuma fa haka ne Musti, ban yi wannan tunanin ba. To ai komai ya zo da sauƙi tun da dai ina garin. Zan karɓi SIM ɗin. Eh, kai hakan sai ka sai mata wani ka bata. Idan dai ba haddace number sa ta yi ba, to kaga ka raba alaƙar tasu. Tunda dai shi ba inda zai same ta. Sai azahar suka fito tare bayan sun yi sallah ya wuce gida. A falo ya iske ta tana yi wa Momi tsifa. Sannu da zuwa, ta faɗa ba tare ta kalle shi ba. Idanunsa a kanta, ya mamaki, amma ya dake, sanninki, ya wuce ɗakinsa. Kwantawa yana addu'ar Allah ya sa komai ya wuce, dan zai so hakan, dan ya gaji da wannan zaman da suke yi. Shi ba goro ba, shi ba tuzuru ba, shi ba mai aure ba. Bacci ya sai la'asar ya fito ya alwala ya nufi masallaci. Tana zaune ta idar da sallah tana karatun Alƙur'ani ya shigo. Sai da ta kai aya ta amsa masa sallamarsa. Kaya ya zube mata akan gado. Ga kayan sallah kenan. Ba tare da ta duba kayan ba ta ce masa, na gode. Idanunsa a kanta, kamar ya ce mata tashi ki sa na gani, sai dai ya share ya fice. Dab da shan ruwa ya shigo part ɗin nata. Ki zo mu je mu sha ruwa a ɓangaren anti, na ga ke ba abin da kika yi. Ta dube shi, ba ta son zuwa, dan tunda ta zo gidan sau ɗaya ta taɓa leƙa part ɗin. Gashi ba ta son yi masa musu. Da son samunta ne a kawo mata nata abincin, amma ya za ta yi, dole ta amsa da to. An haɗu a ƙaton falon anta ana shan ruwa, idanunsa a kanta, ya lura ba wani abincin kirki take ci ba, ta cire hannunta. Yana son ya mata magana yana tsoron anti, haka ya ja bakinsa ya shiru. Sai yanzu ya ji yana sha'awar matarsa, sai dai ya kasa kai kansa inda take, dan bai san irin tarbar da za ta yi masa ba. Haka dai ya danne ya kwanciyarsa, a ransa ya ce akwai sauran lokaci ai.
Washe gari sallah ya fito cikin shirinsa riga da wando har da babbar riga ta blue ɗin shadda. Ya ɗora hular da ta hau da kayan. Ita ma irin shadda ce a jikinta, doguwar riga ta sha aiki. Ta ci kwalliya, ta zauna ta yi ɗaurin da ya zauna mata a kai sosai. Tunda ya fito idanunsa yake kanta. Momi take ɗaura wa ɗan kwali. Har ransa ya ji daɗin yadda ta sa kayan. Bai taɓa zaton za ta saka ba. Dan kayan lefenta ma har yanzu bata saka ko ɗaya ba. Jin motsin mutum ta ɗago kanta. Ganin shi ne ta juyar da fuska tana faɗin, "Ina kwana?" Momi ma ta gaida shi. Yana son ya ce ta zo su yi hoto. Yana tsoron yi mata magana, ɗan shirin da aka samu ya rusa shi. "Momi, zo nan ne miki hoto, kin yi kyau." Ta nufi inda yake so ma ɗaukar ta hoto. Ta dawo kusa da Aisha. "Uncle, ɗauke ni tare da antina." Ya so ma ɗaukar su. "Daddy, kai ma zo mu ɗauka ga baki ɗaya." Da sauri ya kalli fuskar Aisha don ya ga yanayinta. Bata canza daga yadda take ba. Hakan ya bashi ƙarfin gwiwar tashi. Ya dawo ciki su suka saka yarinya a tsakiya, aka dinga ɗaukar hotuna. Har a tsaye suka ɗauka. "Momi, yi maza ki je ki kira su Mujahid su zo mu ɗauki hoto." Ta fita da sauri cikin murna. Aisha za ta koma ta zauna ya janyo ta jikinsa, ya yi musu hoto. Ita dai bata ce masa komai ba. Ganin bata hana ba ya kuma canza style ya ɗora ta a gefen ƙirjinsa ya ɗauka. Har lokacin bata kula shi ba. Duk da cewar a ranta bata so, kawai tana biye masa ne saboda hajiyarta. Mujahid da Abdallah suka zo ya haɗa su ya musu hoto, sannan suka wuce masallaci don sallar Idi. Har ya kai ƙofa ya dawo. "Ki shirya mu je gidan abokina Musti, matarsa tana yawan tambaya ta ke." Ta yi shiru, ya zuba mata ido ya ji me za ta ce. Ta ce to. Sanda ya dawo ya tarar da ita tana cin abincin sallah, wanda ya san daga fatsin antini aka kawo mata. Ya zauna yana faɗin, "Kin gama mu je ko?" Ta daga masa kai. Suna gaban mota ita da shi, Momi da su Abdallah da Mujahid kuma suna baya. Haka suka ja suka fice daga gidan. Ransa yake ji fari tas, yana ganin rigima ta ƙare. Kasancewar Maryam ta san da zuwansu, ta gyara gidanta tsaf, dama ita akwai tsafta. Ita da yaron ta tsaf da su sun yi kwalliya cikin kayan sallar su. Abinci kuma jere a falanta. Ta fito tsakar gida kenan ta ji sallama su, ta saki murmushi, "Sannun ku da zuwa." Ba laifi Aisha ta ɗan yi yaƙi, dan tunda ta shigo gidan take ta yatsune yatsune saboda gidan san bai mata ba. "Sannun ku da zuwa, ku shigo." Ta yi masa jagora zuwa falanta. Sai da suka zauna ta fito ta nufi ɗakin baccin su, ta sanar da Musti zuwan su, sai gashi ya shigo. Kusa da Ahmad ya zauna yana murmushi. "Ki ce yau muna da manyan baƙi. Amarya, sannu da zuwa." Ta kuma yin yaƙe, tana faɗin, "Ina wuni?" "Lafiya lau." Maryam ta koma kusa da ita. Ahmad ta fara gaidawa, sannan ta maida dubanta kan Aisha. "Amarya, ya gida?" Ta amsa a taƙaice, "Lafiya." Ta ɗauke idanunta a kanta. Tabbas ba halinsa ɗaya da Hafsa ba. Dan tun kafin ta ga Hafsa a zahiri suke waya, suna kuma hira sosai, kamar dama sun daɗe da sanin junansu. Ran da kuwa suka soma haɗuwa, rungume junansu suka yi, kamar dama can sun san juna. Tuni ta ji idanunta ya kawo ƙwalla, ta sa hannu tana gogewa. Ta miƙe ta kawo musu fiye wata mai sanyi, tare da zoɓo, sai cincin. Yaran ma ta zubo musu. Har lokacin Aisha ko ruwa bata ɗauka ta sha ba. Duk jinta take yi a takure don gidan bai mata ba. Musti ya ce, "Na ga alama amaryar nan kunya take ji. Ɗauki nata ki kai mata ɗaki sai ta fi sakewa. Ku bar mu a nan da yaran." Wani mugun kallo ta yi masa, a ranta ta ce, "Kunyar wa zan yi?" Ta yi tsaki mara sauti. Da sauri ta ɗiba ta kai mata ɗaki, sannan ta dawo ta ce, "Ta so mu je ɗaki." Ba dan ranta ya so ba ta tashi ta bi ta ɗakin. A ɗakin ma ko ruwan ta ƙi sha. Maryam ta zauna don su ɗan yi hira, sai dai ta ƙi bata fuska. Dan ma yanzu ba waya, da ɗaukowa za ta yi ta danne dannanta don ta rage mata kewa. Tunda ya fasa mata waya yanzu ba ta da abokin hira, dan ƙaramar waya ta kunya fita take yi da ita. Duk da akalla za ta yi 45,000, amma a gurinta ƙarama ce, kamar ita ba za ta iya amfani da ita ba. "Mutumina, na kamar amarya ta sauko ko?" Ya jinjina kansa, kusan haka ne, amma ban sakankance ba, dan ka santa kamar mai aljanu haka take. An jima tana iya birkicewa. Yanzu ma faɗan da Hajiya ta mata nisa ta ɗan sauko. Amma fa ba yanda kake zato ba, dan duk da hakan ba wani fara'a take mun ba, sannan ba ta wani sakewa mai hira. Amma zan iya cewa an ɗan samu ci gaba, tana gaida ni, sannan idan na shigo gidan tana ce min sannu da zuwa. Abin mamaki ma da na bata kayan sallah har da ce min ta gode. Kaga kuwa ya ɗan samu ci gaba. Sannan abin da ya ƙara bani mamaki, yanda na ga ta sa kayan sallan da na kawo mata. Ka san fari yau ban taɓa ganin ta da kayan lefen da na yi mata ba. Shi yasa da na ga ta sa kayan sai na yi mamaki. Alhamdulillah, ka ce komai ya kusa zuwa ƙarshe. Haka dai nake sa rai, to Allah ya sa. Abinci suka ci suka fice masallaci tare da Abdullah da Mujahid. Momi ta koma gurin uwarta, wato Aisha, wadda har lokacin bata sha ko ruwan gidan ba. Maryam ta leko tana faɗin, "Fito ki alwala, lokacin sallah yayi." Kamar ta ce ba ta sallah, dan dama akwai ta da kyankyamin toilet, haka ta daure ta fito.
Dan ƙaramin gida ne mai ɗauke da ɗakuna biyu falle-falle. Sai suka mai da ɗaya ɗaki inda aka saka mata kayan gado, ɗayan kuma falo inda suka zuba kujeru. Sai toilet a tsakar gida da kicin. Ƙofar toilet ɗin ta ƙurawa ido, duk da har lokacin ba za ta ce ga ƙazanta a gidan Maryam ba, dan ɗakin ta ma da ta shiga sai ƙamshin turaren tsinke yake yi. Komai dai tsaf. Sai dai ta raina gidan, amma ba dai ƙazanta ba. Ta daure ta shiga toilet ɗin. A wanke yake tsaf, sai ƙamshin omo da Hypo yake yi. Amma tana kai idonta gurin masan, sai ta ji hankalinta na tashi. Tuni ta ji amai ya taho mata, ta sa hannu ta toshe bakinta da sauri ta fito. Ɗakin ta koma, ta dube ta cikin mamaki, don ta ga ta yi saurin fitowa, sannan bata ga alama ta yi alwalar ba, ta zauna a bakin gado. Dabara ta zo mata, "Ko kina da pad?" Ta ce, "A'a, ta ƙare, jiya ne amfani da ta ƙarshen, amma bari na siyo miki." Da sauri ta ce, "Bashi kawai, bari mu je gida, ina da ita a gida." Ta buɗe jakarta ta ɗauko wani memo da biro ta ɗan yi rubutu. "Momi, in kuki kai wa uncle." Maryam ta ce, "Sun je masallaci ai, yau ga sunan ma sun dawo." Sun zauna kenan Musti ya ce, "Tunda kuma ya daidaita, sai a soma cin amarci kenan ko?" Ya yi murmushi a ransa ya ce, "Kamar ka san abin da yake raina." To amma yana tunanin tunkararta da buƙatarsa. Momi ta sallama ta shigo, idanunsa a kanta, ta nufi inda yake. "Uncle, gashi," in ji anti, ya karɓa ya buɗe. "Dan Allah mu je gida, ina da uzurin gaggawa, please." Ya kuma nana ta karantawar. Wani uzuri ne da ita na gaggawa haka? San bai kawo komai ba, ya miƙe, "Musti, bari mu je." Shi ma miƙewa yana faɗin, "Tun yanzu?" "Eh, Aisha ta ce tana da uzurin gaggawa. Ban san me uzurin nata ba, kaga kada na shiga haƙƙinta." "Haka ne kam." Maryam ta fito ta rako ta hasoro tana faɗin, "Kin ƙi dai shan ruwan gidanmu ko?" Ta ɗan yi murmushi, "Zan sha idan na kuma zuwa." Musti kuwa har gurin mota ya raka su. Yaran suka shige baya. Tana zaune a gefensa. Sai da suka so mu tafiya ya dube ta, "Amma dai lafiya ko?" Ta dube shi tare da kauda kanta. "Ban fito cikin shiri ba, gashi abu ya same ni." Duk da bata kallon sa, ta lura idanunsa a kanta yake. Hakan yasa ta kasa karasa ƙaryar tata. Ya fahimci me take nufi, a take jiransa babu daɗi, dan ya so ya kasance da matarsa, duk da ba shi da tabbacin za ta amshi buƙatarsa. Bai ƙara magana ba, ya ci gaba da tuƙinsa, suna zuwa kowa ya shige ɗakinsa. Da daddare ya so ya kawo kansa ɗakinta, ko da bai samu abin da yake so ba dai zai ɗan rage zafi. To amma yana zuwa sai ya ji ƙofar a kulle, ya yi shiru cikin takaici. A sanye ya koma ɗakinsa, don ba zai iya bubbuga mata ƙofa ba. Dan yana gujewa duk wani abu da zai sa ta raina shi, don ko ba komai yana jin daɗi yadda take tsoronsa, musamman idan ya zare mata ido. Idan ya nemi ƙasƙantar da kansa, yana neman abu a gurinta, hakan zai sa ta cire tsoronsa, shi yasa yake son kama kansa. Duk yanda yake matuƙar son kusantarta, ba zai bari ta raina shi ta hakan ba. Kwanaki 3 kenan, duk sanda ya nufi ƙofar ɗakinta sai ya ji ta a kulle. Haka zai juya ya tafi, da safe baya nuna mata komai a fuska. Duk da ita ma tana jin sanda yake zuwa ya murɗa ƙofar, saboda da gayya take rufewa. Dan har lokacin ta kasa yadda za ta zauna da Ahmad. Kawai dai umarnin Hajiya take bi, shi yasa ta hakura ta zauna a gidan. Ana igobe zai tafi, ranar ransa babu daɗi. Dan zuwa yanzu ya lura da gayya take rufe masa ƙofa. Ya shigo da safe ya same ta tana sake kaya, ta gama kwalliya, ta amsa masa sallamar da yayi. Ta zauna a kujerar gaban madubi za ta ɗaura ɗan kwali, idanunta a kansa, shi ma ita yake kallo. "Ina kwana?" Ya amsa, ta juya ta soma ɗaura ɗan kwalinta. "Ba ni sim ɗinki." Da sauri ta dube shi, ya ɗaure fuska don ya nuna mata ba da wasa yake yi ba. "Amma ki bani na ce." Ta miƙe a sanye ta ɗauko wannan ƙaramar wayar tata, ta buɗe ta miƙa masa sim ɗin. Amma fa ji take yi kamar ta rushe da kuka don haushi. Shi kenan fa ta rabu da Biliya kenan fa, saboda bata riƙe nambarsa ba, sannan babu ta inda zai same ta. Dama jira take yi ya tafi, ta kira shi su ɗora daga inda suka tsaya, dan tana tsoron kiransa ko ta bar wayar a kunne, ya kira ta, Ahmad ɗin ya zo ya ritsa su kamar wancan karan. Wani sim ɗin ya miƙa mata. "Gashi nan ki sa a wayar tunda na ga kina da wata wayar. Idan na dawo zan tawo miki da waya." Ta yi masa banza, idanunta na fidda ƙwalla. A ranta tana faɗin, "Ka cuce ni wallahi. Duk wayar da zaka sai min ba za ta kai wadda ka salwantar min da ita ba." Idanunsa a kanta sai ta bashi tausayi, sai dai baya son ya nuna mata hakan. "Ba ni waccan wayar," ta ƙara dubansa, ya ƙara ɗaure fuska. Dole ta ɗauko ta miƙa masa, ya karɓa ya fice. Kuka ta saka, a yanzu tana tunanin babu ta inda za ta ƙara yin magana da Biliya, don yanzu shine a ranta. Kada fa ya ji ta shiru ya haƙura da ita ya nemi wata, ta kuma jin babu daɗi. Haka ta ci kukanta ta ƙoshi, a nan bacci ya kwashe ta. Masu sauraro, ku yi haƙuri mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.